Cewa Umar bin Khattab qal, me yake cewa? Ayu walidatin, duk wata baiwa wadda yake sayyidinta na takin ta walida waladat min sayyidiha, ke ta haihu daga sayyidinta, fa innahu la yabi'uha wa la yuwarrithuha wa huwa yastamti' biha idha mata fa hurra. Duk wata baiwa walida, duk wata ba ko kuyanga wace santa ta mishi da, to lalle ya sayar da ita ba. Wani mishi da ba iya sayar da ita a kan baiwar shi. La ya haɓa, haka nan bai iya ba da ita wuta zuwa ga wani. Warrithu, haka nan ba zai ce in ya mutu 'ya'yan shi za su gaje shi wannan mata diya ba. Wa huwa yastamti'u biha, amma ya ci gaba yana istimta'i da ita. Fa idza mat, lokacin da ya mutu ko, fa hiya hurra, yana mutuwa ta zama diya. Da ya ce la yuwarrithuha, nan ne malaki ba da hujja cewa to wayannan da kuke cewa ku yangi, in an tambaye ku ina kuka samu, su ce a'a, ai mun yi gadon su. To ai ku yangin mahaifi in yana takin su ba gadon su, domin yana mutuwa sun zama sun ba a gadon su. Ummul walad, ummahatul aulad. Fa hiya hurratun, ta zama diya. Kun ga wani hanya da Allah ya kawo mana na sauƙi na yan tabayi. Sai hadisi na 1461. Haddathani Malik, ya ce Malik ya bashi rabi annahu balaghahu, shi kuma Malik ya zo mishi anna Umar bin Khattab atatu walidatun, wata baiwa ta zo wa Umar bin Khattab, qad darabaha sayyiduha, sayyidinta ya dake ta bi narin, ya dake ta da wuta, da garwashi, aw asabaha biha, koko ya shafe, koko ya same ta da wuta, fa ataqaha, saboda haka Umar sai ya yanta ta, domin ba a muthla. Muthla shine ai azaba, azabta mutum na ji mishi ciwo. Wannan sababin Umar ya yanta ta. Ashe kenan bayi, duk wanda ke muguwar mu'amala da bayin shi, to ana yanta bayin shi daga hannun shi. Kun ga wata hanya ta yanta bayi kenan. To kun ga musulunci bai yarda da muthla ba. Abinda dole sai mun hori dakarunmu, kuma wannan ba maganar wasa ba ne. In ka tura soja ko mobile ko wani abu, yadda suke mu'amala da mutane, za ka ga wani an ɗaure hannun shi haka baya, an ɗaure shi yana ihu, yana ciwo, ko wani a ɗaure shi haka kun abubuwa dai na musla, na ta'azib, ko ba sa yi? Ko ni kin nake gani kawai suna yi ko? To ko dan wannan Allah zai azabta mu kuma ya ki ba su cin nasara. Me bambancin su da bandit kenan? Kai mai tsere doka za ka kama mutum ka miƙa shi a kai shi kotu, shi kenan. Amma ko me ya yi, ka azabta shi, ka dinga ji mishi ciwo. Ba ku gani lokacin da aka yaƙi da ya Ibo, da sun kama sojojinmu sai su kwakwale ido, su yanke mai kunne, ko Allah ya ba su nasara? Tuni aka murƙushe su, mutum wajen miliyan 2 cikin suka mutu. Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce sinfani min ahli lam arahuma, akwai mutane biyu ɗan wuta ne su. Annabi ya ce ni ban gansu ba, domin musulmai ne. Shi ne ya ce mutane ne suna da asiya, suna da bulala kamar bindin saniya, suna dukan mutane da ita. Suwaye suke da dorina suna dukan mutane? Banda dogarai kadai, soja da 'yan sanda ba sa yi? Sun kai soja ne ko ɗan sanda ne ko DSS ne, akul ka azabta wani, akul ko an ce ka yi kakka yi, kai dai kai arresting ka ba 'yan sanda, 'yan sanda su kuma su kai wa kotu, shikenan ka tsira. Amma kuna ja mana bala'i.
Akwai wani babban soja yake gaya mu, ya je yaƙi Sambisa, suna cikin dajin nan sai su hango wani tsohon mutum. Sai sojojin shi kuratan sai suka fara halbi. Ya ce, "Ku tsaya, stop." A kama shi, tunda tsoho ne, a kama shi mana. Kuma tsaya, kana yaƙi kaga mutum ka kama shi, ba za ka samu information ba ko? To me amfani kashe shi? Yake gaya mu fa gashi lieutenant colonel a cikin su, shine kwamandan su, yayi yayi da su, wallahi mutanen sai suka kashe shi. Killing unarmed innocent people, innocent, a kashe mutane. Shine suka she kawo mana fitinan dajin nan. Ina da shi, sojoji suka gaya mana daga nan first day 2014. Soja ne, ba ma Hausawa ba ne, ce sun shiga dajin Koyallo da menene da ina ne, wai neman masu satan shanu. Amma shi ya ce ba masu satan shanu muke kashewa ba. Ya ga rugage rugage fiye da 10 wanda suka je suka kashe maza da mata da yara, kuma aka ƙone wurin. Ya ga gawa fiye da 300. Sannan kuma suka zo suka yi abun nan, suka tsaya a wurin, 'yan banga na kawo musu makiyaya suna halbe su cikin dare. Ya ce sun yi sati 2 suna kashe su. Wanda suka tsiran nan su ne suka dame mu. Soja ya zo yana gaya mu wannan maganan nan a kotunan da aka yi meeting a nan State House, da gwamnonin nan na arewa duk suna nan, da shugaban sojoji suna nan. Na saka musu maganan sojan nan da ya yi, sun ji. Shi yasa in na ga wani shugaban soja ya haɗarin mota ko ya wani abu wani abu, zan ce wala Allah jinin me? Jinin mutane ne. Saboda haka wanda ke soja yana so ya tsira da Allah, ka ba ruwan shi jinin mutane. Your own is to arrest. Amma in mutum is armed, yana da bindiga, and is firing, yana firing, wannan ka kashe shi, domin combat ne. Kun gane musulunci bai da musula ba. Mutum ne da baiwar shi tana tare da shi, amma yana azabta ta, ya dake ta, ya sa ƙona ta. Wannan sai musulunci mun yan taki a ƙwace ta daga hannun wannan mugun mutum. Na biyu wayanda annabi bai gansu ba shine kasiyatun ariyatun ma'ilatun mamilat. Kasiyatun ariyat, kasiyat sun sa tufa, ariyat amma tsiraici suke. Saboda haka mace in ta saka tufa ya matse jikinta, dukkan mafatin ɗinta ana gani, ga tufa amma kuma ga ta me tsirara. Ma'ilatul mumilat, ta ja hankalin maza kuma maza su ja hankalinta. Wanda ba sa shiga aljanna ‘yan TikTok ne da su ake ‘yan TikTok. Duk macen da ta fito a TikTok ta fitar da al'aurata, tana jan hankalin maza, maza na jan hankalinta, ‘yan wuta ce. Sai in ta me? To matsalar kuma shine in ta tuba za ta iya warwarewa. Duk wanda ya je ya yi downloading, za ta iya warware shi? Domin ko kin tuba yau, gobe wani yaro can ya taso kuma ya gani, zai yi sha'awaki, balle ki fito tsirara gaban mutane. Domin yawanci kasiyatun ariyat, ke kuma ariyat ne ma ba kasiyat ba. Allah shiga da qala Malik, eh?
Maganan wutan nan, shin kamar yanzu zamanin da ake jefa bom, shin musulmi zai iya jefa ma wanda ba musulmai ba bom?
Eh. A'a, in musulmi zai jefa, ba zai jefa ma civilian ba gari kamar yadda Isra'il take a Gaza. Musulmi ba zai haka ba, sai dai ya wurin sojoji. Amma kuma wa qatilul mushrikina kafatan kama me qatilul, ba za mu taba muku civilians ba. Amma in ya zama yaƙin kuna taba muna civilians don mu ga mutane ga sunan jarha wa qatla, ya karya zukatanmu, in ya zama haka ne sai mu yi muku bi mithil. Faman i'tada alaikum fa'tadu alaihi bi mithli ma i'tada alaikum, sai mu musu i'tida kamar da suka yi. Amma dai aslan kamu yaƙi civilians.
Sannan yanzu ko Isra'il, ba ku ganin civilians in suma suna son aikin? Ba sa so, ‘yan kaɗan ne ke so. Yaƙi ne mutane ba su gane ba. Amerika ce da Ingila, Amerika da Ingila suke da maslaha a Middle East. Su kuma sai suka yi wayo suka saka Yahudawa gaba. Amma ba Yahudi bai da wani ƙarfi. Duribat alaihim dhillatu aina ma thiqifu illa bi hablin min Allah wa hablin min nas. In ka gansu da wani suna tabuka wani abu, to bayan su akwai mai mutane, sannan kuma bayan su akwai Allah. Allah na taimakon su. Saboda haka in muna yaƙin Yahudu, muna da abun ƙetarewa guda biyu. Na farko, mutane in suna da alliance da America, sai mu ce wace ce kishiyar America? Rasha da me? Da China. Sai mu yi ƙwaƙwarin alliance da su. Sai mu da North Korea. In Yahudu sun yi America kuma suna yaƙin mu, sai mu ma mu yi alliance da mai kishiyarsu da wasu mutanen. Sannan kuma Yahudu, kada mu yadda imanin Yahudu da kusantansu zuwa ga Allah ya fi namu, domin in hannasu ya fi namu, Allah zai ba su, wallahi su azabta mu. Yau Isra'il ƙasa ce ta Yahudu, ta Bani Isra'il, kuma duk inda kake duniya Bani Isra'il, ka zo ƙasar ka ce. Yau wace ƙasa ce ƙasar musulmi? Kai, wannan ƙasan Balarabin Sa'udi ne. Ba ka ji an ce as-Sa'udiyya, al-Arabiyya, ƙabilanci. Ko can aka haife ka baka da takarda. To ya za a yi Saudi Arabia da Isra'il su yi yaƙi, wa zai cinye? Isra'il za ta cinye, domin Allah a baki ne, ha ha a harshe. Kuma a duniya in ka bi Saudi Arabia, ka tambayi Egypt, ka tambayi Iran, ka tambayi waye ƙasa, sai su ce United States, ta United States ne ta yanka muna wurin nan. Ko in ka tambayi Isra'il, je ka tambayi Netanyahu ka ji waye ba ku Isra'il, zai ce Allah ya ba mu. Lokacin da aka mance da Allah ba a ambata shi, kuma Ubangiji fa yana son ambata. In ka ambaci Ubangiji cikin mutane, zai ambace ka cikin jama'ar da ta fi taka alheri. Isra'il ne suka ce Allah na nan kuma Allah ya ba mu ƙasa. Mu lokacin muna jin kunyan mu ce akwai Ubangiji, su kuma sun ce akwai, har ya ba su ƙasa. Jiya muke magana a fiƙihu, aka ce in mutum ya ce ya ba da sadaki ƙasa mai nisa mai tsanani ko, aka ce ba a yadda ba ko, domin in ka ba ta yaushe za ta je ta samu. Haka ba da Khurasan, ƙasar Afghanistan, kai kuma miji mata na Andalus. Don ce da ƙasar musulmi daga Andalus har Khurasan country ɗaya ne, ba visa, inda kai musulmi ne, Darul Islam. Randa ina son ku, wallahi na rantsi da Allah, kuma da Qur'ani zan rantsi da Allah, wallahi lau musulmi suna ala ahadin Rasul wa sahaba, cewa tun daga Morocco har Afghanistan ƙasa ɗaya ce ta musulmi. Yau innan kun ga yadda gishiri ke narkewa cikin ruwa, haka Isra'il za ta narke. Ba ma haka ba, America za ta narke. Bari ba ku wani abu da ke faruwa yanzu. Ku yi hankuri, duk yana cikin fikihu le tafaqahu. Mun fahimta mana kawai sai mun karanta nassi ba ma fahimta. Iran ta kai wa Isra'il hari. Isra'il ta ce za ta rama don kada a gane cewa tana da rauni, za ta rama. Sai ta kai hari, ita ma ta rama ko? Amma ita ma da ta rama yanzu nan ta je wurin da sojoji suke kawai. Kun ga an fara koya musu al'adan cewa a taɓa soja amma kada a taɓa wa. Ba wai sun yi shi ne wai don suna son civilians ɗin ba ne.
Sun kai hari wurin sojoji, amma ba su kai hari wurin matatan mai ba, ba su kai hari wurin nukiliya ba, domin sun san wannan in an taɓa tsuntsun da jawo ruwa, mai ake cewa shi ruwa kan doka. Ba wai abin da yake faruwa shine Amerika tana tsotse man ƙasashen Larabawa na Khalij, tana tsotse man su. Iran ta ce in kun taɓa mai na zan taɓa manku. Kun fahimta? Don ka a taɓa man sun nan, shi yasa yanzu yaƙin sai dai a taɓa wurin soja, amma ba za a taɓa me. Ashe American nan da kuke gani, da dalan nan da yake da petrol dalan nan da arzikinta nan, duk ƙasashen Larabawa ne. To wannan muwalati, wannan alaƙa da ƙasashen Larabawa suke yi da Amerika, muwalati ne na musulunci ko na kafirci? To ya ba bayyanawa? Ana magana, me yasa ba bayyanawa? Sannan malamai su fito a cikin ƙasashen nan, ko wanda za a kashe sai wanda za a me ɗaure. Daga wanda za a kashe sai wanda za a ɗaure ciki malamai fa. Yanzu duk malamanmu nan da muka yi karatu a cikin suna can kulle. Amma sai ka ji wani ya tsallako wajen ya je Saudi Arabia ya karatu ko Egypt, ya zo yana wani ga malamin shi can kulle. In an taɓa Saudi Arabia, in an taɓa Egypt, shi kan shi bai tsira fa. Ba ma bauta wa ƙasa, ba ma bauta wa mutane ƙabila. Wa muke bautawa? Allah. Kuma akan sunnan wa? Sunnan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Shine sunna ta gaske. Saboda haka ku yi hankali, amma ba za su ci nasara ba. Domin duk lokacin kasan kamar wani wata raƙuma Annabi sallallahu alaihi wasallam kullum an yi tsere sai ta wuce, sai wani Arabi ya zo da wani raƙumi, sai aka yi tsere abin nan musabaka, sai ya wuce raƙumar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Sai mutane suka fara damuwa. Sai Annabi ce a'a, Allah ne ya alkawalin duk abin da ya ɗaga shi sama, duk abin da Allah ya ɗaga shi sama sai ya faɗo ƙasa. Ba ku gani 'yan dambe, in Muhammad Ali ya taso yana ta buge mutane, wata rana sai a samu wani mai ya buge shi. Mike Tyson ya taso yana ta buga mutane, wata rana sai a samu wani shi kuma mai kaɗe shi. Ba wani mutum da ke tsayawa sai ya kaɗe, ko menene sai ya faɗi. Saboda haka Amerika faɗuwa za ta yi, Isra'il ɗin mai faɗuwa za ta yi, sarakunan Laraba hawana duk faɗuwa za su yi, ba mai dawama cikinsu. Saboda haka mu yi wa kanmu addu'a ƙasanmu, domin halin da muke ciki mu ma bai gaza abin da ke faruwa a Gaza ba, bai gaza ba. Mu yi wa ƙasashen musulmai, Saudi Arabia, mu yi mata addu'an Allah ya ƙwace ta ya ba bayin Allah masu tsoron shi. Iran ita kuma Allah ya ƙarfafa ta, ya gyara mata aƙidar ta, ta yaƙi mutanen nan da aƙida ta tauhidi. Domin ba su sa tauhidi ba, su ba su nasara ba. Sai tauhidinmu ya fi na Yahudu, sai ya fi na Yahudu. Ai yanzu suke riƙe da abin da ya rage na tauhidin, ana yarda da shi Yahudawa. Domin an tambaye su waye ba ku kasa, su Allah ya ba mu. To kai waye baka Najeriya? Eh to kaga kun fahimta nisan da aka yi. Kuma rahama, akwai wani Falastini da na haɗu da shi, ya ce kafin wato an kama shi an sa shi prison, da shi da mahaifin shi da duk mazan gidansu, domin Yahudawa sun zo suna neman bindiga, sai suka sami sun burne bindiga kusa da rijiya, suna da kayan da yake sanin ƙarfe, sai aka fito da ita, aka ce to ban hana ku ɗaukan bindiga ba, sai aka tattara su aka kai su prison.
Yake gaya mu, ya ce suna nan zaune cikin prison, sai wani a cikin sai ce, "A'a, muna nan kwana da kwanaki muna zaman banza, mu fara sallah mana." Lokacin da yake bani labarin, ya ce shekara 30 da suka wuce kenan. Ya ce tun da ya fara sallah wannan ranan, har yanzu bai bari ba, kuma kullum in ya karanta Kur'ani sai ya samu feji 5 ya karanta, feji 5 yana karanta, ya sauke shi a wata. Bas tambayar da nake yi nan, kama su da Isra'il ta yi da kulle sunan alheri ne gare su ko sharri? To zuwan Isra'il kan shi gaba ɗaya alheri ne ga alamul Islami. Da Isra'il ba ta zo ba, ko kiran sallah ba ka iya ƙasashen Larabawa. Ai domin ai nisa. An kai fa Egypt hotel da nadi wurin club, mace ta zo da brazier da me da pant tana rawa gaban maza, suna shan shisha, suna shan giya. Ku duba Egypt 45, 1945, ku duba ka gani. Palestine 1945, Beirut 1945. Akan haka fa kuma duk mai musulunci kashe shi ake yi. Ya Jama'a Abdul Nasir ya da su Sayyid Qutb, manyan malamai, ya kama ya mai ya kakkashe su. Saboda haka da Isra'il ta doge ita Allah ya bata ƙasa, Allah sai muka ce, to ai mu muna da Allah. Suna maganar Musa ko mu ce, to ai mu muna da Muhammad. Suna maganar Taura, sai mu ce, to ai mu muna da me? To wai tunatar da mu? Su suka ta Isra'ila da mu. Saboda haka muna so mu samu galaba kan Isra'il, mu dawo kan tauhid, mu dawo kan tauhidi. Shi yasa Hamas take samun nasara, domin suna da tauhidi. Duk inda ka billo ba ka iya su kansu. Ba 'yan shi'a ba ne ka ce 'yan shi'a ne, 'yan sunna ne. Sannan ba sa hayaniya, aiki suke yi. Jihad wa'idu lahum mastata'tum min quwwa, ko iyaka wanda mastata'tum su yi qassam, su yi menene, iyaka wanda za su yi suke yi, kuma majahidai ne, ba yadda za ka kama su kan sunna. Domin Allah annabi ya ce la tazalu ta'ifatun min ummati zahirin al haqq la yadurruhum man khazalahum. Suna kan addini na gaske, ba addinin a zo a sa alkebba, a zo wani abu ana maganin tauhidi tauhidi, amma ana muwalaci da wa? Da kafirai. Allah shirya da mu.
قال مالك.
Qala Malik: al'amru al-mujtama alaihi indana, al'amarin da aka yi tarayya akan shi a wurinmu, annahu la tajuzu al-ataqa, saki wani yan tabawa bai halatta, ataqatu rajulin, wato yanta mutum bai halatta, wa alaihi dainun yuhitu bi malihi. Ataqatu, wato mutum kai mutum yana da bawa, sai ya ce zan yanta bawan nan, alhali shi mutumin nan akwai bashi a kan shi. Sai ya ce a'a, yanta bawa sadaka ne, yanta bawa aikin alheri ne, amma akwai wajibi a kanka, shine kuɗin mutane ko? Saboda haka a sayar da bawan nan a me ma'anan shi, in akwai wajibi a kanka kaka je mustahabbi. Mutane na bin ka bashi, ka tashi ka je umra, me ka je yi? Me ka je yi? Ko ka kare mutane kana musu sadaka, ka biya bashinka. Ko kun fahimta? Wa annahu la tajuzu al-ataqatu al-ghulam hatta yahtalim. Haka nan ƙaramin yaro ba a so a yanta shi sai ya balaga. Kun ga dan ƙaramin yaro in ka yanta shi, domin in baka yanta shi ba, cin shi da shan shi da tufafin shi da kula da shi ya zama dole me a kanka. Amma in ka yanta shi fa, kun ga musulunci na ƙoƙarin kare mai rauni. Saboda haka in ɗan ƙaramin yaro na bari sai ya girma yanta shi. Aw yabluga mablagal muhtalim, ko sai ya isa ma'isar, wato wanda yake mafalki, wato ya balaga.
Wa annahu la tajuzu taqatul muwalla alaihi fi mali. Haka nan muwalla alaihi fi mali, mutumin da aka jibinta mishi wanda zai kula da dukiyar shi domin sakarci dan wawanci da wasu abubuwa haka, ko tsananin ciwo ko suma. Almuwalla alaihi an ce a'a mahjur, wanda aka ce an ƙwace dukiyar shi wani ke sarrafa shi, to irin wannan bawa ba a so a yanta shi. Wa in balaga alhulm, ko da ya balaga, hatta ya liya malahu, har sai ya warke an ba shi dukiyar shi sannan a yanta shi. Domin me? Wannan irin wannan shi kanshi dukiyar shi ma ba a ba shi don rauni, sai ka ce ka yanta shi, to wa zai ciyar da shi? Wa zai juya mishi dukiyar shi? Ashe musulunci yana son a tsare shi, a kiyaye shi, domin sayyidin shi duka wannan abun wajibi ne akan sayyid, kamar yadda ke mai yayan shi. Sai ran da kuma ya warke abun nan sai a yanta shi. Shine abun nan jami'ul qada fil ataqa. Bab ma yajuzu min al-itqi fi riqab al-wajiba. To me yake wajaba na yanta baiwa wanda yake ko bawa wanda yake yantawa na wajibi? Shine hadisi na 1462. Haddathani Malik an Hilal bin Usama. An Hilal bin Usama ya ruwaito hadisi an Ata bin Yasar, daga Ata bin Yasar an Umar bin al-Hakam. Shi Umar bin ne ne domin sun bincike su wani sahabi mai suna Umar, sai dai Mu'awiya bin al-Hakam al-Ansari. Shi kuma ya ce a haka na same shi da Hilal bin Usama, da wannan sami daga Hilal bin Usama. To akwai abin da malamai suke cewa ba wanda ma fi ahad ahata bi ashabin rasul, ba wani wanda ya ce san sahabban manzo duka. Ba wani hadisi da yawa za a ce ja'a rajulun, wanda mai rawaito bai san me mutumin ba, shi wanda ya rawaito ma bai san mutumin ba, to balle kai da ka karanta. Saboda haka dan an ce ba a san wani Umar bin al-Hakam ba min al-muhaddisin, ba shine ke kore kuma akwai Umar din ba. Annahu qala, shi Umar bin Hakam din ne ya ce qala ataitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa qultu, na zo manzo nake mishi, ya Rasulullah, inna jariyatan li, ina da wata baiwa wadda ke tawace, kana tar'a ghanaman, tana mun kiwon awaki li, faji'tuha, sai na zo mata, wa qad fuqidat shatun min al-ghanam, ko da na zo mata ya ke ɗaya daga cikin tuya ta bace, ya kida tunkiyoyin shi ya ci masa 20, sai ya ga shata. Sa'altu hana ce haka ana ina wace tunkiyan? Qalat akadhib azib shine kakar mene keshi keshi ya ci ta. Fa asiftu alaiha, asiftu yani ne fa ghadibtu alaiha. Wa kuni adam, ko ni na zama daga ƴaƴan adam, wato dan adam yana hushi. Fa latamtu wajhaha, sai na mare ta a fuska. Wa alayya raqabatun, kuma hali da mun kafara a kaina, raqaba, ina da kafara, ko dai kafaran mutu na kashe mutu an ko yamin yayi rantsuwa ko ta zihari. Afa u'tiquha, shin in yanta ta? Yani ta cika domin fata harin raqabatin mu'mina wurin qatlin khata, in mutum ya kuskure sai raqaba mu'mina, amma wurin yamin raqaba aka ce fata harin raqabatin kawai, ba a ce mu'mina ba. Nan ne ake cewa hamlul mutlaq ala al muqayyad. Shi Malik ya yarda duk inda aka ce raqaba to ana nufin mu'mina, ba sai ko ina Qur'ani ya ce raqabatin mu'mina, a'a, in ya ce wuri ɗaya isa. To shin in yanta ta, yana so ya san shin ta isa bai wadda za a yanta wadda Qur'ani ya ce a yanta. Fa qala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, to annabi yana so ya san shin mu'mina ce, raqaba mu'mina ce, sai ya ce aina Allah, ina Allah yake? Fa qalat fis sama, yana cikin sama. To wannan wayansu man san fitina ta dame su, fitina. Wai su Allah bai kamata ka sama Allah wuri ba.
Bai kamata ka samu Allah wuri ba. Kai yaushe kwakwalwarka ta san Ubangiji har ka san me ya dace da me bai dace da shi ba? Yanzu da wani ku zai kwanta a cikin rairayin nan, tururuwa ba za su zo ta haushi ba? Eh? Kusa abin da aka ce, kwakwalwar tururuwa duk yanda ta shafa ta gani ba za ta iya gane ɗan adam ba. Duk yanda ta shafa ta gani ta ji ba za ta iya gane ɗan adam ba. Saboda haka ita tana tsammani wani ɗan tudu ne take yawo, sai ga wani ɗan tudu ta hau za ta sauka. Ba ta san ma abin da ta me. Tsakaninka da tururuwa ma, tururuwa kwakwalwar ta bai iya gane ka, to ya tsakaninka da Allah? Wallahu akbar. Ya zai ka gane shi? Kwakwalwarka ba za ta gane Ubangiji ba duk yadda kai tunani. Balle ka ce haza ya juz wala haza la ya juz. Sai ka dogara akan shi mai Allah ya faɗa da manzon shi sallallahu. In manzo ya ce ko Allah ya faɗa, sami'na wa ata'na. Shine aqida Ahlus sunna as-salafiyya, ba khalafiyya ba. Na annabi ke so ya ce mata aina Allah, ina Allah yake? Ta ce fi sama, yana sama. Ba ruwanka ya yake a sama, Allah dai na sama, baya dai ƙasa tare da mu nan. Kun gane? Faƙala man ana, nifa waye? Faƙalat anta rasulullah, kai manzon Allah ne. Faƙala rasulullah sallallahu alaihi wasallam a'tiqha, in ta tato raqaba mu'mina ce, tunda ta san Allah na sama kuma ta san ni manzon shi ne, yantar da ita. Shine arkanul islam na farko, rukunul islam al-awwal. Duk wanda ya sa akwai Allah kuma ya yadda annabi manzo ne, shikenan a sake shi. Sai ya ce a taka. Saboda haka in Allah ce yana saukowa, yaya yake saukowa ba ruwanka. Amma abinda ake so a ce thuluthul akhir min al-layl, thuluthin nan yanda muke zuwa Arafa, yanda muke zuwa muna neman mu kusanci Ubangiji da aiki ko, to in dare ya rage sulusi na ƙarshe, Allah yanzu zai sauko sama a duniya, duniya ta farko. Hal min sa'il, hal min sa'il fa yustajabu, hal min da'in fa kaza yu'ta, hal min mustaghfirin fa yughfaru lahu. Allah ne ke tambaya, waye ne ke tambaya a bashi? Waye ke neman gafara a gafarta mishi? Waye mai addu'a a bashi an sami shi? Ba wai kai Allah ya sauko da kanshi. Ma'anan shi a wannan lokaci lokacin addu'a ne, lokacin tahajjud ne, lokacin taqarrub ila Allah. Sai ku mantar da mutane, a'a, ya za a ci Allah ya sauko? Ta ai ba maganan can ba ne, maganan lokacin ne. An gaya maka sirrin lokaci, ku yi ta musu. Su ne duka wanda suka bi wata aƙida min al-asha'ira, maturidiyya da sauransu, duka wayannan ba hanyar salaf ba ne. Salaf kuma Imamu salaf fil aqida shine Imam Malik bin Anas. Ba a tawili, sai dai ka tsaya yanda Allah ya ce, ka tsaya yanda manzon shi, tunda shi ne manzon shi, ka imanin manzon Allah ne, saboda ka imani yanda Allah ya ce haka yake. To hadisi na 1460 da nawa? Eh.
Laɗan malin nan da aka yi mata shi ne kafaran da ya sa aka ‘yanta ta, koko tambayar da manzon Allah ya mata ta ba da amsa shi ne?
A'a, shi wannan sahabin nan Mu'awiya ko Umar yana da kafara, kuma kafara shi tana buƙatar raƙaba ya yanta, kuma ya san raƙaban nan labo da an ta kuna mu'mina, yana son raƙaba mu'mina. To shin wannan baiwar shi ɗin nan mu'mina ce ko ba mu'mina ba ce? Shi ne ce to bari ya tambayi manzo ya gani ko mu'mina ce ya yanta ta, domin akwai kafara a kan shi. To kuma ya mare ta mari, kuma ya ga ya zalunce ta, sai ce bari ya amfani Da wannan ya samu ya kafaran dukanta.
Dama ni ma tambaya
Marin da ya mata yana neman ya mata alheri. To amma kuma in bata dace da rakaban da ake yantawa ba, ba zai yi ba. Dan kai biyu babu. To hadisi na 1463, wa haddathani Malik an ibn Shihab an Abdullah ibn an Ubaidullah bin Abdullah bin Utba bin Mas'ud. Wannan Ubaidullah ɗin nan, Urwatu Ubaidullah ɗin nan yana cikin fuqaha as-sab'a. Fuqaha as-sab'a. University Madina tana da professorship na fiqihu a cikin tabi'ai kamar yadda take da a cikin sahabbai. Al-Utba din ne yana cikin manya-manyan sahabbai. Kun ga Ibn Shihab malamin Malik ne, malamin Malik ne a Zuhri. Malik shi kuma ya ɗauko daga Utba wannan hadisi. Tabi'i ne, ya haɗu da sahabbai masu yawa. Anna rajulan min al-ansar, saboda haka wannan mursal ne, mursal tabi, mursal ne. Anna rajulan min al-ansar, wani mutum daga mutanen ansar, ja'a ila Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bi jariyatin lahu sauda. Wani ya zo da baiwa baka. Fa qala ya Rasulullah, ya manzo Allah, inna alayya raqaba, inna alayya raqabatan mu'mina, lalle a kaina akwai wata raqaba mu'mina wadda yake ya kamata in yanta. Fa in kunta taraha mu'minatan utiquha, ya amma manzo Allah, wannan bai wannan bakan nan in ka ga mu'mina ce zan yanta ta. Fa qala laha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, tashhadina anna Allah an Allah ilaha illa Allah, shin kina ba da shaida cewa babu bauta da gaskiya sai Allah? Fa qalat na'am. Qala tashhadina anna Muhammadan rasulullah, kina shaidan cewa Muhammad manzo Allah ne? Qalat na'am, ina shaida. Qala atuqinina bil ba'th, shin kina da yaqini? Shi ba'ath yaqini ake amfani da shi ba'da al maut, bayan mutuwa, cewa Allah zai tada mutane bayan mutuwa. A inna lamarduduna fil hafira. Yanzu dukkan mun nan, kai yanzu kai ba ka ganka ba ne da wata dabaraka da shawara da kai, to yanda ka ganka a duniya haka rata rana in ka mutu haka wata rana za ka ganka a lahira. Kamar yadda ka ganka haka haka za a dawo da kai. Eh, ba a nemi shawarar ka ba, haka za ka ganka ka. Yani wanda ke da kudura ya ganka haka yana da kudura ya sake mai dawo da kai. Saboda haka wanda ya yaƙini shi mutuwa ba'ath yaƙini ake yi da shi. Wanda bai da yaƙinin za a tada shi to bai da imani. To kuma da muna da yaƙinin za a tada mu abu na hisabi, kai ayyukanmu za su canja. Ashe kenan matsalolinmu yawanci adamul yaqin bil ba'th ne. Suna tsammani in kai wani wayo, kai wani dabara, ka dan zalunci wancan, ka dan yaudari wancan, kai wata ƙarya can, kana tsammani zaka kuɓuta ka tsira ko iyakan shi me? In hiya illa hayatuna dunya wa ma nahnu bimab'uthin. La, inda muna da yaƙini wallahi za mu zama kamar sahabbai, kuma duniya za ta gyaru. Yawa Malam Bello.
Karmakalla, akwai yaƙini, amma ana dogara ne da Allah mai gafara ne mai jin ƙai. Shi yasa, amma akwai yaƙini, akwai ba'as. Amma saboda an san Allah shi mai gafara ne mai jin ƙai.
Yani Allah ya ce kakka sha giya, misali kakka a sha giya, sai wani ya ce ina da yaƙini zan jan sha. Allah ya ce ka zina, wani ya ce yana da yaƙini. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce mumuni bai shan giya lokacin da yake sha yana mumuni, bai sata lokacin da yake sata yana me mumuni. Mumuni na iya kowane laifi, amma lokacin da yake za a sance mishi mai imani to tsaya. Amma abu ɗaya ne mumuni bai yi, shine ƙarya. Mumuni ba ƙarya. So ashe kenan sai Allah ke sance imani sai mutane su yi. To mu ɗin nan da muka ɗunguma dukkanmu, ban cire kaina ba, dukkanmu, domin duk abubuwan farda kifaya mun ja baya, mun ja baya. Imani ne ya rage, yaƙini ya rage. Allah ya taimake mu da yaƙinin.
To kin yadda? Sai qalat na'am. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam a'tiqha, yantata. Ashe kenan in mutum ya haɗa wannan, yayi shaidan ba abun bauta da gaskiya sai Allah, yayi shaidan manzo rasul, mana ban ɗaukan wani addini, wani risala daga kowa sai daga hannun shi, sannan kuma ya samu yaƙinin tabbas wata rana za a tada shi gaban Allah, yau mai yaqumun nasu li rabbil alamin, za a tada mutane. To wannan ya cika mumuni. Hadisi na 1464. Haddathani Malik annahu balagahu, ya zo Malik yake bashi labari, ya ce ya zo mishi annal maqburi an maqburi annahu qala su'ila Abu Huraira, an tambayi Abu Huraira an ar-rajul takunu alaihi raqaba, mutum ne ya zama wajibi ya yanta baiwa ko bawa, hal yutaqu fiha ibn zina? To a cikin kusan bayi shi yasa ma su ba a jefe muhsana ba, sai dai a musu bulala, domin bawa akwai dawa'i zina. Bawa zina wurin shi akwai abubuwa da yawa da zai sawa. Domin me? Domin sayyid bayi ba su, za a yi amfani da su a ba su kuɗi, a cuce su, ba su da ilimi, ba su da abubuwa. Ai ba to saboda haka akwai suna da 'ya'yan zina da yawa. Ko mu ma da ake bauta din zaka ga wani za a ce wannan yaro bako ne, bako cikin dangi zaka gan shi an ce bako, wato ma'ana baiwa ce ta je ta samo shi wani wuri. Faƙala Abu Huraira na'am, zalika yujzi'u anhu. In dai bawa ne ɗan zina aka yanta, inda aka ce yanta ba ya isa, ko da ɗan zina ne. Shine hadisi na 1465. Haddathani Malik annahu balaga, ya zo Malik an Fadalat ibn Ubayd al-Ansari, ya zo daga Fadalah ibn Ubayd al-Ansari, wa kana min ashabi Rasul, ya kasance daga sahabbai, annahu su'ila anir rajul, an tambaye shi game da mutum ne takunu alaihi raqaba, mutumin nan ya zama wajibi akan shi yan tabaiwa ko bawa. Hal yajuzu lahu an yataqa wala da zina, shin zai iya yanta bawa ɗan zina? Qala na'am, eh, yuji'u anhu, eh, wannan yana wadatar da shi ya yanta bawa ɗan zina.
Makabari a ce mashi gidan shi kusa da makabarta ne ko kuma?
A nisba ne ila maqbar, nisba ne ila maqbara, maqbari, eh.
Amin. Amin. Amin.
غير المغضوب عليهم ولا الضالين. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين.
آمين.
اللهم صل على محمد وعلى آله وصحبه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.